Dalili shine idan mahaifinmu da mahaifiyarmu suna ɗaki, wallahi mu ba mu isa ba. Za mu tsaya a bakin ƙofar ɗaki mu sallama har sai an ansa, kuma idan an ansa sai an ba mu izinin shiga. Na yi wa yau cokalin da mahaifina yake cin abinci, wallahi ya fi ni daraja a gidanmu. Gadon da mahaifina yake kwana ya fi ni daraja. Amma a yanzu me yasa muke kai ƙawayenmu tsakiyar gadonmu, kuma mu zagi mazajenmu akan tsakiyar gadonmu? Dole aure ya ƙi yin albarka. Ki martaba aurenki, ki zama mai tsafta, tsaftar gangan jiki, tsaftar muhalli. Baki da kika gani yana kawo rabuwar aure. Tsaftar baki meeting point ne. Ido ana tsaftace shi, wuya ana tsaftace shi, ballantana headquarter. Kun ga hammata da kuke gani, headquarter. Abu na ƙarshe, alhazai. Sansanin alhazai, dole sai kin zama kina tsaftace ko ina a jikinki zaki zauna lafiya da miji. Sannan ki iya magana. Na je Sokoto wani walima, sai mijin ya ce wata amarya, "Ke ɗauko min ruwan can in sha." Ta ce, "Warin ka dai za ka biɗa." Waye je nemo sa'an shi. Namiji ana girmama shi ne, ana daraja shi, kuma a riƙa magana mai daɗi. Ki sanya tajwidi a cikin magana. Ko ihu zaki, maimakon ki ce "Wayyo", gara ki ce "Ihihu". Sai ya waigo ya ga me kike tunani. To kin ce "Wayyo", ba sai ya ƙara da gudu ba. Kuma ki riƙa koyan salo na tafiya a gaban mijinki. Yau idan kika rausaya, gobe ki rangwada, ke wata ma ki tafiya guragu. In ya ce, "A'a baby, mai kika taka?" Ki ce, "No, no, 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 na love." Sannan ki koyi sa sutura a gaban miji. Ba kowace iri ba ya kulli ki zauna cikin buba ko bubu. Ba irin wannan shigar ba, da safe da rana da daddare da turaka ma idan zaki tafi, wala kowace kala da irin tata. Babu lokaci, minti 15 aka bani, amma karatunmu yana da yawa. Almuhim ya zamto cewa rabin rayuwarki a gidan aurenki addu'a ne. Wallahi idan kina yawan ibada da addu'a, Allah zai kori shedan a gidan aurenki. Abu na biyu, miji shine shugaba. Kin tafi ne don yin aure, wannan auren kuma ba fashion bane, ibada ake yi a samu aljanna, sai ka yi ta zaka samu. Na uku, ki guji ƙawaye masu kunji-kunji, don da yawa suna nan suna neman matsayinki ba su samu ba, wani ƙoƙari yake ya fidda ke ya shiga. Saboda aka yi avoiding mugayen ƙawaye. Abokin rayuwarki mijinki, Alkur'ani mai girma. Na huɗu, ki riƙe sirri, sirrin gidanki, sirri ya zama amana. Shi sa Allah ya ce, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Abu na biyar, ki zama mai juriya cikin bin Allah a kowane hali. Kowane aure da kika gani yana da challenge. Yi ɗan mara kafin ki shiga, don kina iya tunkarar komai. Idan baki ɗan mara ba, to idan abin ya zo gaban ki sai zuciyarki ta buga. Shiga gidan aure ake da rawani. Na shidda, kar ki bar mijinki da yunwa, babban matsala ce. Na bakwai, kar ki riƙa bayyana fushinki a gaban mai gidanki, damuwa ce. Na takwas, girmama iyayen mijinki, mijinki zai girmama naki. Na tara, ki zama mai kyauta. Na 10, ki zama mai fara'a a koda yaushe. Na 11, ki zama mai sana'a. Kar ki zama kullum kina zaune sai dai a kawo miki. Rayuwar aure yanzu ya canza. Na 12, ki kasance ko da yaushe idan kika sa goshinki a ƙasa, ki yi mishi addu'a, ki ma iyayenki addu'a, sannan ki nemi 'ya'ya na ƙwarai a wurin Allah mai girma da ɗaukaka. Na gaba, 'yar uwa, ki zama khatbarki a koda yaushe azkar ne na safe da azkar na maraice, domin guje ma shedanin da zai zo ya illata rayuwar aurenki, ya lalata rayuwar aurenki. Abu na gaba, kar ki zama mai mutabarrija. Ko da shi kina fita, kowane irin namiji kin zama, kowanne zai iya kallon ki. Ki zama mai lullubi a koda yaushe domin katange sirrinki kuma da mutunta ki a duk inda za ki je. Duk macen da take da sutura, wallahi ba wulakantacciya ba ce. Allah ya miki albarka, ya sanya albarka a rayuwar aurenki, ya kaɗe ki daga dukkan fitina, ya gayyato farin ciki a cikin rayuwar auren, ya haɗa fuskokinmu da alkhairi.